Cikin wannan shiri na musamman, shirin Hannu da Yawa, wanda bisa ga al'ada mun saba kawo muku wannan shiri ne a ranakun Asabar ƙarfe 10 zuwa 12, kuma a wasu lokuta kamar yau mukan kawo shirin nan idan hali ko kuma buƙata hakan ta taso. To, na tabbata hakan Kaduna saboda harkoki da kuma ofisoshin jam'iyya da sauransu. Allah ya ba mu sa'a muka same shi domin mu tattauna da shi akan al'amura da shafi ƙasar nan da sauransu. Sai dai kuma kamar yadda kowa ya sani ne, musamman waɗanda za su bugo su za su tambayoyi da sauransu, to su gane cewa a halin yanzu dai ba a buɗe a fara yin kamfen ba, saboda haka duk wani abu da shafi sha'anin kamfen, wato yaƙin neman zaɓe da sauransu, ba za a yi shi ba sai lokacin da hukumomin da nauyi ya rataya a wuyansu suka buɗe wannan. Saboda haka nan za mu tsaya ne akan maudu'in da yake bai shafi wannan ɓangaren ba. Shi wanda na yi bayani kamar kuka ji a cikin labarai, wanda ba wani ba ne wanda ke baya buƙatar wani gabatarwa, sai dai in mutum ba a Najeriya yake ko ba a Afirka ko ɗan wurare ba. Amma duk da haka dai da yake al'ada ne a faɗa, shine Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso injiniya ne, injiniya kuma na ruwa. Ya yi aiki a wurare daban-daban har da ƙarshe ya zo ya shiga cikin harkar siyasa, ya yi gwamna a jihar Kano har tashi biyu, ya zo kuma yana ya yi ɗan majalisa na tarayya, wato majalisar dattijai. Kuma ya taɓa zama mataimakin shugaban majalisar wakilai ta ƙasa, ya kuma yi ministan ilimi, ministan tsaro. To akwai dai ayyuka da dama, amma waɗannan dai sun isa mu lasafto su, waɗanda ke na tabbata waɗanda ba su sani ba, kusa kuma a ce dai kowa dai ya sani. To a halin yanzu kuma shine jagora na wata jam'iyya da ake kira NNPP, wato New Nigerian People's Party. Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, barka da zuwa wannan fili.
To jama'a, assalamu alaikum.
To madalla. To a cikin waɗanda suka rako suna da yawan gaske. Mun ce za mu karanta muku to sunayensu, to za mu mai da shirin kamar filin Zaɓi Sonka ne, wanda kuma ba filin Zaɓi Sonka ba, amma za mu faɗi wasu daga cikin jigajigai na wannan jam'iyya. Wato akwai Injiniya Buba Galadima, wanda yake fitacce ne, kowa ya san shi. Sannan kuma akwai Air Commodore Adamu Kaciya, retired. Sannan kuma akwai shugaban jam'iyyar NNPP na jihar Kaduna, wato Mr. Ben Kure. Sannan kuma akwai Injiniya Muhammadu Digo. Sannan akwai Reverend, wai akwai Senator Suleiman Othman Hunkuyi, wanda yake shi ma ba sai an tsaya na gabatar da shi ba. Kamar yadda muka saba, za mu yi yan sharan fage kafin buɗe layi domin waɗanda su bugo waya su yi tambayoyi ko kuma su ba da shawarwari ko kuma su faɗi ra'ayinsu akan abubuwan da aka tattauna a kai. Bari mu fara Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. Ita wannan a 'yan kwanakin nan mun ga kana yawan zirga-zirga, ka je wannan jiha, ka je wannan jiha, ga shi ka zo jihar Kaduna. Ko mun san ba buɗe kamfen ba, shin sada zumunci ne ko buɗe ofis ne ko menene wannan kewaye haka da ake?
To, jama'a, assalamu alaikum. Ina so in fara godiya ga Allah da ya nuna mana wannan lokaci, kuma ina so in gode wa dukkanin jama'ar da suke wannan jiha tamu ta Kaduna, musamman waɗanda suka ji labarin zuwa na wannan jiha jiya suka fito suka tare mu a hanya. Muna musu godiya ƙwarai da gaske. Wannan jiha ta Kaduna ai jihar mu ce gabaki ɗaya, domin shekara da shekaru, aƙalla shekara 20 ina da gida a nan Kaduna, kuma da 'yan uwa da abokan arzika duka suna nan. Kuma tunda muka shiga cikin wannan jam'iyya tamu ta New Nigeria People's Party, NNPP, ban iya zuwa wannan jiha ba sai wannan Zuwa na jiya wanda muka shigo kuma muka ɗauki wannan dama saboda mu jam'iyyarmu duk da an yi rijistar ta shekara sama da 20, amma dai ba a santa ba sai cikin 'yan watannin nan, kimanin wata 4 da muka shiga cikinta, da mu da masoya da 'yan kishin ƙasa, musamman 'yan Kwankwasiyya, mutane suka santa. Ni ɗin ma ban santa sosai ba sai da muka zo muka nemi INEC su yi mana rijistar sabuwar jam'iyya bayan mun yanke hukunci cewar wannan jam'iyyu guda biyu wanda kowa ya sani na PDP da APC sun kasa, kuma a darajar mu bai kamata mu ci gaba da mu'amala a cikin jam'iyyu da suka yi wa al'umma laifi ba. Saboda haka a wannan lokaci ne muka samu sunayen jam'iyyun nan, domin ita INEC ta ce ba za ta yi wa sabuwar jam'iyya rijista ba tsakanin zaɓen da ya wuce da kuma wannan mai zuwa. A wannan lokaci muka duba jam'iyyun guda 16 banda wa'annan guda biyu. To shine na farko tukuna sunan ya ba mu sha'awa, domin mu ma abin da muke so mu yi shine mu kawo tsari na sabuwar Najeriya. Domin dai wannan Najeriya da muke ciki a yau ɗin nan, kowa ya san an shiga matsala, matsaloli na tattalin arziki, matsaloli na tsaro, matsaloli na wato babu dai iyaka, musamman harkar ilimi, harkar aikin yi na matasa da shaye-shaye na matasa da abubuwa da suka kwaɓe. Muka nemi cewar ya kamata a sami mafita, sai muka ga sunan ya dace da abin da muke so a mu ma mu wannan rijista. Kuma muka karɓi duka takardun wannan jam'iyya tun daga manufofinta da kuma tsarin mulkinta, muka ga ya yi mana daidai. Kuma inda ma muke da gyara muka samu dama a manya-manyan tarurruka da muka yi guda biyu a wannan jam'iyya a cikin wata huɗun nan, duka muka gyara su suka zama yadda muke so. Saboda haka wannan zuwa, zuwa ne na in ga 'yan uwa da abokan arziki, kuma a matsayin jam'iyyar mu ta sabuwar jam'iyya muna zagaya mu ga cewar shugabancin da muke da shi na ward ward, na local government da na jiha a ko'ina an tabbatar da shi. Kuma muna ɗaukar wannan dama mu tattauna da masu ruwa da tsaki a wannan jiha, mu gani cewar ko da wasu matsaloli waɗanda ya kamata a gaya mana, wanda watakila idan ana can Abuja ko dai masu faɗa musu ba za su iya zuwa su faɗa ba, ko kuma mutane suna da dalilin da ya sa ba za su faɗa ba. To saboda haka duk inda muka je mukan tattauna da shugabannin ita wannan jam'iyya na jiha da na ƙananan hukumomi da na ward ward domin mu ji inda suka kwana da inda suka tashi. Kuma da yawa duk mun gaya shugabanninmu su buɗe ofis a ko'ina domin jam'iyya ta kakkama. To sun kai mana rahoto wasu lokatan nan da nan sai mu ce za mu je mu ba su ɗan notice kaɗan. Inda muka je aka ce an buɗe ofis a guri kaza, to shikenan sai mu je mu gani an buɗe. Komai ƙanƙantarsa muna da record. Yanzu kamar jiya da muka taho, da muka zo mahaɗar Maƙarfi, a maimakon mu miƙo hanya sai muka yi musu bazata, sai muka ce mu shigo ta Maƙarfi mu duba mu gani. Ofisoshin da list ɗin da aka ba mu sun buɗe, an buɗe ko ba a buɗe ba. To saboda haka a nan a mahaɗar Maƙarfi muka gaya musu, ba su san ta inda za mu shiga ba. To ko muka shiga, alhamdulillahi, a wannan lissafi da suka ba mu, duka na garuruwan da ƙauyukan da suka ce an buɗe duka mun gani. Saboda haka jam'iyyar mu ta NNPP Jihar Kaduna ta cancanci yabo na ɓangaren ofisoshin da suka ce sun buɗe. Na je na gani da idona.
Saboda ko kuna bibiya ba kukan?
Ai ba za ka zauna a gida ko a Abuja mutum ya kawo maka lissafi ka yadda da shi ka zauna ba. In ba haka ba, wani abu idan ya taso wata rana, to sai ka sha mamaki. Saboda haka mu aikinmu ba na ofis ba ne kawai ka zauna a zo a baka tarihi da sauransu. Daidai da zaɓen jihar ma ba ma ba da notice da ya wuce kwana 2, amma mun gaya kowace jiha.
Kwana 2 za a iya shirya a yi zaɓe masu
A'a, ai duk mun gaya kowa ya shirya.
Kullum ku zama cikin shiri koyaushe.
Kowa ya shirya, Yawwa, su zama cikin shiri. Saboda haka muka zama wani dalili ya taso, sai mu ce za mu je guri kaza. Kuma muka ce ɗin nan ba ka da dalilin da za ka ce ba za mu zo ba, domin kai ɗan jihar ne ko ku ne 'yan jihar. To mu ma jihar mu ce gabaki ɗaya, kuma kowace jiha ce, ko Anambra ce, ko Imo ce, ko Akwa Ibom, duk inda ka sani muna da damar mu ce da su, mu buga musu waya, kuma su ko ina sun sani, mu ba su notice na awa na kwana 2. To saboda haka yau ga mu Allah ya kawo mu wannan babban birni na jihar Kaduna, garin masoya. Kuma gaskiya mun zaga duk inda muka je buɗe ofis ɗin nan ba notice, amma sai ka ga mutane suna ta ɓarkowa, suna zuwa suna fatan alheri. Wannan muna murna kuma, amma ba mu yi mamaki ba. Waɗansu suna son mu saboda sun san darajar mu da irin abubuwan da muka yadda da shi kuma muke yi kuma muka yi kuma da wa'anda ake ganin za mu zo mu yi. Waɗansu kuma kowa ne ya je a jika. Saboda haka duk inda suka ji an ce ko ga wani shugaba nan na wannan tsari namu na NNPP, musamman ma a ce ga Rabi'u Kwankwaso ya zo, to mutane suna murna. Kuma mun ga mutane jiya duk da halin da ƙasar take ciki, amma mun ga farin ciki a fuskokin al'umma a jihar Kaduna.
To madalla. To kafin mu ci gaba da wannan, bari dan yi waiwaye. Wannan magana ta taso tun shekarar 2003. A wannan lokacin akwai jam'iyyu kusan 100, sun fi 400 dai wanda aka kafa a ƙasar nan. Wasu ma ba a san sunansu ba. To akwai tambayar da wani a lokacin. Kowane jam'iyya za ga da irin nata logo ɗin, wato wanda in ka gani za ka cewa jam'iyya kaza ne. Yanzu misali, idan ka ga kayan marmari yanzu misali, an san NNPP ne. In an ga tsintsiya an san APC ne. In an ga lema an san PDP ne. To a wasu lokacin an yi jam'iyyu da yawa. Wasu za ga wasu da fitilar kwai, wasu akwai ma wanda yake alamanta kurege ne. Sai zama ko jam'iyyar daga Kano ne, dan su ke da gyaɗa, da sai ce musu gyaɗan su. To wai idan an tashi zaɓen logo na jam'iyya, shin shugaba ne yakan tsaya ko ya ce a sa da kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, ko kuwa ya ake kuke zaɓen logo na jam'iyya ne? Shine tambayar da ake tun 2003, gashi yanzu a ɗaya ma.
To, ai ka san kowane tsari, kowace jam'iyya tana da irin nata tarihi. Wata jam'iyyar ba mamaki wani mutum ɗaya ne zai yanke shawara zai yi jam'iyya, ya kira 'yan uwa da abokan arzika, abin da ya faɗo musu a zuciya su suke ganin shine daidai, to sai su sa shi a matsayin shine alamarsu.
Ko da mai dangantaka da manufofin jam'iyya.
Amma dai kowace jam'iyya tana da alaƙa da a sa mata suna mai kyau. Kowace jam'iyya kuma ya kamata ya kasance tana da alama mai kyau, kuma alamar da mutane in sun ji ko sun gani ba za su yi saurin mantawa ba. Duk waɗanda suke da waɗannan alamu, domin ni na samu dama na shiga tsari na kafa jam'iyya ko in ce jam'iyyu a cikin wannan shekaru 30 da na yi a cikin harkokin siyasa. Saboda haka kowacce da irin tarihinta da inda kuma mutane waɗanda suke niyyar kafa ta suke zuwa. Mafiya yawa sai a kafa kwamiti a ce a tafi a je a zaƙulo waɗansu, a duba tarihi na baya, waɗanne jam'iyyu ne aka yi su da alamominsu, a ɗauko ta nan. Waɗansu kuma ma sai su tafi a ƙasashen waje Inda suka ga waɗansu alamu da suna su ɗauko, waɗansu kuma su ƙirƙiro nasu da yanda suke ganin zai taimaka musu a cikin gida. To alhamdulillahi, mu jam'iyyar mu duk da gadarta muka yi, ka ga hoto ne na Najeriya, sannan kuma a tsakiyarta da kayan marmari, wanda ka ga duk wanda ya ƙirƙiro wannan ya yi matuƙar tunani, musamman kuma sai ya zo ya dace da wannan lokaci da muke ciki. Yanzu ba ma kayan marmari ba, abin da mutum ma zai ci kowanne iri ne wanda ba wani amfani zai maka a jiki ba, yanzu nemansa ake ba a samu ba. Saboda yanayi inda al'umma suka sami kansu a wannan ƙasa. To saboda haka wannan harka ta abinci abu ne wanda yake mai matuƙar muhimmanci musamman a wannan lokaci, musamman kuma in ya haɗu, I mean, a wannan zamani. Domin a wannan zamani saboda rashin tsaro wanda ya shafi tattalin arziki, ya shafi harkar ilimi da abinci da sauransu, abinci babban matsala ce. Kuma inda ka ga abinci musamman irin wannan na kayan marmari, to ka san an tsallake ma tunanin ya wuce a ce a'a ana neman hatsi ko waɗansu abubuwa. Saboda haka ko da asibiti ka je, ko da a gidanka kana da lafiyarka, duk inda ka je ka ga kayan marmari, to ka san an samu zaman lafiya, an samu kwanciyar hankali, an samu ci gaba, shine ma za ka gansu.
Sai an ƙoshi tukuna sannan za a neme su.
To waɗansu da yawa sai su ce mai kayan marmari, wasu su ce mai kayan daɗi, da yawa waɗansu ma sai su ce jam'iyyar su Kwankwaso. To duk waɗannan sunaye ne wanda mutane suke faɗa a gurare daban-daban. Amma dai babban magana ita ce kowa ya san lokaci ne da yake buƙatar ceton al'umma daga cikin irin halin da aka samu kai a wannan ƙasa tamu Najeriya.
Na'am. To mun ji wannan kenan. Ko kuma kayan marmari an ce suna gina jiki saboda suna da na'ura abubuwan gina jiki.
Na'am.
To akwai wata matsala da kusan duk jam'iyyu suke fama da ita a ƙasar nan. Kuma ba wai a wannan zamanin ba ne, an jima ana wannan kuka cewa su jam'iyyu an kafa su ne domin su nemi gwamnati bisa tafarki na dimokuraɗiyya. Amma kuma su a cikinsu sai su riƙa yin ƙarfa-ƙarfa, ba sa tabbatar da tafarkin dimokuraɗiyya tun a cikin jam'iyyu. Shin ita ANPP tana da tsarin da take tabbatar da dimokuraɗiyya ne ko kuwa domin ta kauce wa wancan zargi da mutane ko kuma abubuwan da ake ganin su ana yin ɗauki ɗora ne da kuma ƙarfa-ƙarfa?
To, gaskiya haka ne, musamman wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa muka yi shawara mu bar wannan jam'iyya mu kafa sabuwar jam'iyya, musamman duba ga yanda ita jam'iyyar PDP wacce Allah ya sa ina ɗaya daga cikin waɗanda suka kafa ta a tun 1998, kuma shekara da ta dawo 1999 kenan, Allah ya sa na shiga zaɓen gwamna a Kano kuma na yi nasara. To ita jam'iyyar PDP babban matsalar da aka samu sai ya kasance an yi haɗuwa irin wacce Bahaushe yake cewa haɗin dambiza da mutane waɗanda suke 'yan jari hujja, wanda kullum tunaninsu shine ya za su cutar da talaka domin su ya kasance sun riƙe kambunsu na su kaɗai, su ne suke amfana da abin da Allah ya sa muke da shi a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. A ɗaya ɓangaren akwai 'yan gwagwarmaya waɗanda suke cewa wannan tsari tsari ne wanda ya kamata a buɗe shi na al'umma su amfana gabaki ɗaya. Talakawan Najeriya suna da buƙatar zaman lafiya da kwanciyar hankali, suna da buƙatar harkar ilimi na 'ya'ya da jikoki da sauran al'umma, da dai abubuwa na ci gaba musamman irin su harkar ruwa, harkar hanyoyi da sauran abubuwa na ci gaba musamman harkar lafiya. Wanda sai da muka zo muka haɗu A shekarar 1999 ɗin muka kafa gwamnati, muka gane wannan haɗin gambiza wanda ra'ayi ya bambanta, tsari ya bambanta, aƙida ta bambanta. To wannan ya sa aka ta samun rigingimu tsakaninmu da waɗansu waɗanda muka zo muka shiga cikin wannan jam'iyya ta PDP a lokacin da niyyar koran soja, ba wai da niyyar a yi wa mutane aiki ko a tausaya wa al'umma ba.
Wato dai an kawai
Wannan muka zo muka haɗu, sai da muka ci zaɓen muka gane cewar haɗin ba zai yiwu ba. To a ƙarshe dai aka yi ta faɗace-faɗace. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa a wannan zaɓe na shekara ta 2003 na faɗi kujerar gwamna, a duk da ni ne gwamna a lokacin, saboda irin waɗannan abubuwa. Waɗansu da yawa ma suka fito suka yi ta murna a cikin tafiyar tamu, domin su abin da suka ɗauka shine in an ce an yi bajet, wannan kuɗi na ruwa, a maimakon a je a so kayan aikin ruwa, su so suke yi a ba su kuɗin su je su haƙa rijiya a gidansu da su da iyalinsu.
su alam da
Da yawa waɗansu abin da suke so, in an ce za a kawo wutar lantarki kamar inda muka yi a Kano, a dam na Challawa Gorge da na Tiga, ko kuma harkar ruwan inda muka so manya-manyan pipe da ƙasashen duniya, aka zo jihar Kano aka gyara matatun ruwa da sauransu. Su abin da suke tunani shine a ba su kuɗi su je su sai janareta. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suka zo suka sa aka sami bambancin fahimta da aƙida, wanda ya sa muka samu matsala a wannan lokaci. To amma da Allah ya sa muka dawo shekarar 2011, a cikin dai wannan jam'iyya aka tsaya, aka jajirce, aka yi ayyuka na alheri a jihar Kano, musamman harkar ilimi, harkar ruwan sha, harkar wutar lantarki, harkar gyara gari, musamman wajen buɗe hanyoyin da suke shiga Kano gabaki ɗayansu da sa musu wutar lantarki na tita-titi da magudanun ruwa da guraren da ake takawa a bi a ƙafa da gadoji na sama da na ƙasa da sauran abubuwa da ƙananan hukumomi kowanne muka buɗe.